Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 73. Ki kula da shan maganin ki Fatima, kin daidai da ke fama, ban san how long zaki iya ba a nan ba. Likita ya min bayani za su ɗan riƙe ki su ga yadda jikin naki zai kasance kafin su sallame ki daga nan. Idan na lushe ina jin wani babu daɗi, ya ce, na so mu aika mutanen gida don su san halin da ke ciki, amma Maji ta hana. Ta ce kada mu tayar musu da hankalinsu. Su ma a bari har a ga yanayin jikin naki yadda zai kasance tukunna sai a faɗa musu. Amma na so su sani kila za a samu wanda ya zo daga can ya zauna da ke. Shiru ne banda ta cewa, sai dai na ga aiko ya ne da ya kamata a ba su haƙƙinsu a matsayinsu na mahaifana. Don idan sun ji ba za su ji daɗi ba daga baya, sai dai ban da yadda zan yi don ban da ta cewa ni yanzu. Muna tare muna hira jefi jefi da shi wanda na lura bai cikin hankalin shi a lokacin. Ya ce zai tafi gida ya shirya, ya bar zancen makarantar Sa'ada a hannun Bashar. Yana ganin zuwa Monday za a kai ta makaranta. Musa ma Bashar zai kula da zuwa mai visiting kamar yadda ya saba zuwa mai. Na ce na gode, a hankali miƙe ce zai tafi, na dawo. Ya dawo idan ya kintsa zai dawo idan ya kintsa. Na ce mai Allah ya tsare ya fita. Da yamma ne wani abokin Bashar ke faɗa musu cewa ya ga ya Ahmad yana garin don sun haɗu da shi da rana a wani shago yana sayayya. A gida kuma Mama Asiya da 'yan uwanta suna cikin matuƙar tashin hankali sosai don tana gudun wani abu ya faru da mijinsu a sanadin ɗan nata. Wanda ta san ba za su yafe mata ba don halin da ɗan nata ya jefa gidan, ko yanzu ba ta da shakat a gidan, kowa sai zagin su yake, tana ji tana gani babu yadda za ta yi akai sai haƙuri. To haka ya da cikin shirin shi ina kwanci iya tana ƙoƙarin fita za ta gan shi, tana ƙoƙarin fita ta gan shi ya ce, iya ni zan tafi, don Allah mutuniyar ki a kula da ita sosai. Na so a ce ina garin don na bata kula, sai dai hakan bai samu ba. Na san ban da matsala hakan don ke da Maji kuna kusa. Kuna kusa da ita, bana son tana wannan rashin cin abincin da bata yi yana matuƙar damuna sosai. Ko ba daɗi a bata ko kaɗan ne ta ci please. Iya ta ce, uban ɗaki na kada ka damu, tsakanin da Allah nake zaune tare da ku. Zan yi wa Fatima duk abin da ka san zan iya wa 'yar ciki na insha Allah. Ya ciro kuɗi masu yawa ya bata ya ce ga wannan kirki a hannunki, ku dinga lalura da shi a gidan. Sai mai godiya ta fita daga ɗakin ta bar mu biyu daga ni sai shi a ɗakin. Isowa inda nake kwance yana cewa na shirya za mu tafi yanzu. Bakin gadon da nake kwance ya zauna ya kamo hannuwana. Kana ya ce Fatima don Allah ki kula da kanki, ki tausaya abin da ke jikinki please. Idan baki ci abinci ba ta yaya zaki samu kuzari har baby na ya samu shi ma? Please ki tausaya mu, ko babu daɗi ki ɗan dinga cin ƴan abubuwan gina jiki domin kuzarin ku. Ku ne rayuwa na Fatima, ku ne zan kalla ne farin ciki don ku ne jin daɗin farin ciki na. Na san ba kya jin daɗi amma ki ƙara tausaya wa kanku please. Ba dan ni ba, for the sake of our baby please. Idanuwa na ɗago sun ciko da hawaye na ce yaya ina son ci amma ko na ci ɗin fitina yake zama min ne ta amai, sai na fitar da abin da na ci ɗin nake samun lafiya. Ya ɗora kan saman goshi na ta yadda muke iya shaƙan numfashin junanmu. Ya ce sorry my baby, na san kina wahala wallahi. Da da halin karɓar ciwon nan a hannunki da na karɓa miki kin huta ke ma. Hawayen da nake dannewa da suka silalo daga idanuwa na a hankali ya sa hannu ya goge min ya ce ko ba kya so na ne, ko ba kya son na tafi ne Fatima? Sai na bar su mami da Sadiq da su tafi su kaɗai, na zauna na jinya ki da kaina. Na ce cikin kaɗa kaina tare da buɗe bakina da ƙyar na ce no yaya, baba ya fi buƙatan ka a halin yanzu. Tausayin ka kawai nake ji irin yadda rayuwa ya zo mana cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci haka. Komai ya jagule a lokaci ɗaya. Yace cikin ɗan murmushi tare da rungumo ni zuwa cikin shi da kyawu ya ce duk bawa yana da tashi kalar jarabawa a kullum, don haka wannan wani sabon gwajin imanin bawa ne ya zo mana. Kula da rayuwarki don likita ta faɗa mini kina matuƙar buƙatar hutu sosai saboda kalar mahaifarki ba mai ɗaukan wahala ba ce ba haka. Na ce insha Allah yayi zan yadda kace din, Allah ya tsare min kai a duk inda kake. Ya ce amin cikin daɗin rai. Ya ce Fatima wannan bebin ya wahalar da maman shi da yawa. Idan ya fito anya ba zan yi punishing ɗin shi ba kuwa? Dariya na dama shi yake son ji gare ni kafin ya tafi. Na ce ni da har cewa nake ma a cire min shi na huta wallahi. Na ga ya sake ni ya lami ya kwanta saman gado yana fitar da numfashi tare da furzo iska daga bakin shi. Ya ce Fatima ko ba kya son na ne da gaske da har kika iya furta wannan kalami haka a gabana? Na ce haba yaya, kai ma ya ka san ina son ka. Wahala dai ne ya min yawa wallahi yaya. Ya ce to ki haƙuri please ki haife min shi, na miki alƙawarin ba ku kyakkyawan kula da ke da kuma menene a tare da ke insha Allah. Na ce na ji yaya. Kuɗi ya ciro masu yawa ya bani ya ce mu karɓi wannan ki ɓoye a wurinki don ban san abin da baya zai yi ba ko. Na ce ni me zan saya ne a nan ɗin wanda aka ce zai kwana 2 a cikin asibiti? Ya ce karɓi dai ki riƙe a hannunki in case zai miki amfani. Ya rungume na ɗan tsawon lokaci ya miƙe yana cewa za mu tafi. Ni ma ƙoƙarin sakowa nake daga saman gadon da nake kwance. Ina kuma zaki? Na ɗan bare da shi na ce ina son ganin tafiyan baba ne yaya. Ido ya ƙura min kamar zai magana sai kuma ya miƙa min hannun shi alamar na zo mu tafi.
Tare muka fito bayan na saka ɗan slippers a ƙafa na tare saka hijab ɗina. Tare muka fito daga ɗaki yana riƙe da hannu na na ga kowa na gidanmu yana gurin, maza da mata, manya da yara. Idanuwansu a kaina har su suna gaisa da ni. Ba saki hannuna ba har lokacin muna tare muka shiga inda baba yake kwance. An shirya shi kamar a ce ya tashi ya tashi. Har bakin gadon mu ƙarasa. Yaya ɗan duka daidai kan shi ya ce, "Baba, ga Fatima ta zo ta maka sallama." Idan ja ni zuwa kusa da baba na ce, "Baba, Allah ya tsare hanya ya baka lafiya ka dawo cikin mu lafiya." Iko Allah, sai ko baba ya dan buɗe idanuwan shi a hankali, wanda sun ce ya kwana biyu bai buɗe idan nashi ba. Yana bin mu da kallo a hankali na ƙara cewa, "Baba, Allah ya baka lafiya ka dawo ka ɗauki jikanka da hannunka." Sai da ya ɗan saki murmushi a hankali wanda ya sa kowa da ke gurin jin daɗi sosai. Har likitan da ke tsaye yana gyara shi ce gaskiya da za a sami irin wanda yake so a tare da shi ko yaushe za a sami improvement sosai ga lafiyar shi. Na ce mu yi addu'a kafin a wuce. Nan na gyara ya dinga karanto mishi addu'o'in samun lafiya ana karɓawa da amin. Muna tsaye aka fito da shi aka saka shi a ambulance ɗin asibiti zuwa airport. Sai da aka rufe motar yaya ya dawo har inda nake, bai damu da wani mutane suna gurin bai hugging ɗina a jikin shi yana ɗan bubbuga min bayana. Kamar yana lallashi na tace ya ce, "Be strong Fatima, Allah ya baku lafiya." Ya juya ya tafi, kowa sai kuka yake da yadda aka fita da baba, ko mutum bai da imani sai ya tausaya mashi. Da gata na kwato bawa daga hannun Ubangiji, da gata ya kwato baba a cikin wannan halin rayuwa da yake ciki a wannan lokacin. Gabaki ɗaya ɗayan shi, yan uwa abokan arziki, sarakai duk suna gurin tsaye cikin tashin hankali a lokacin. Rahama tana gurin da iyayenta, a gaban idonta komai ya faru tana kallo. Wani kishi ya rufe mata idanunta don ganin yadda ya yake wani jiji da ni kamar iyar wata da wani. Ta ce sai ta yi magani na, sai ta mai da ni, ta mai da wannan san tsakanin mu ya koma ƙiyayya. Wata rana a cikin ranta take zancen haka ɗin. Wata ma kishi ne rufe mata idanu, suna hanya take magana cewa, "Jiya fa da yaron da yake wani jiji da yarinyar nan. Ai dan dai baki tare da shi ne, idan kina gidan wane ya ce talakawa tsiya kawai." Baba ya ce, "Ai bar shi, da gayya zan daura masa aure in ga yadda zai yi da ita idan na kai mishi ita gidan shi." Muna kallo suka fice daga asibitin suka bar mu, na aka fara watsewa ɗaya bayan ɗaya ana mai fatan samun lafiya. Na kalli duk taron nan watsewa suka yi suka tafi suka bar ni a cikin asibitin ni da iya kawai. Sai na ji hawaye sun zubo min. Nafisa ta kama min hannu ta ce, "Kada ki damu matar yayana, Allah na tare da ke." Tare da ita muka koma ɗakin da nake bayan na yi sallama da mutane. Mama da Maryam da mijinta ne suka biyo ni zuwa ɗakin. Sun ɗan jima a gurin muka san a gurin mu suka ce za su tafi, sai dai da safe idan sun dawo kuma insha Allah. Nafisa ta ce ita a gurina za ta zauna. Mama ta zaci wasa take yi, sai ta ce, "Allah majiyo a nan gurin Fatima zan kwana na ɗebe mata kewar yayana." Nan ma mama ta tafi ta barta, sai dai mama bata so haka ba don ta san halin Nafisa na watsewa. Amma ba ta yi komai ba wallahi, sai hirar da muke akan matsalar baba kawai da za mu kwanta ta dogon kujera iya da sa bargo a ƙasa ta kwanta sai da safe. Washe gari da muka tashi, Nafisa bata tsaya an kawo abin karyawa ba ta wuce gida. Wannan kenan. To sun isa Jami'i da baba lafiya, an kuma duba lafiyar shi an samu sauƙi sosai. Suna isa yaya yake kiran layi na tare da tambaya na ƙarfin jikina. Ganin an wuce da baba ya sa ya Ahmad fitowa daga maɓoyar shi yana komai nashi na rayuwar shi normal. Sun buga suna faɗa a Sadauki fitowar shi ya ce a bar kes ɗin har ya dawo, don kotu ta faɗa dan masani cewa bai da hujjar tayar da mai gida a gidan shi sai ya samu lafiya an yi shari'a. Sadauki baya son a yi magana kan zancen sai da gidan nasu na gado da aka yi, duk da zancen ya karaɗe gari. An ji labarin abin da Ahmad ɗin yawa mahaifin shi. Mama Asiya hankalinta ya matuƙar tashi da ta ga kowa gidan ya tsane ta ita da ɗanta. Don laifin Ahmad ya shafi laifin duk wani laifin yaro da ke gidan. Gashi Alhaji bai koyar da ya gaisa da ita a waya ba. Ko yana waya aka ce ga mama za ta gaida da shi, za ta gaisa da shi, zai kashe waya ya ki ɗauka. Balle ga mami kusa, abin nema ya samu, dama ba shi babu shi a tsakanin su ita da ita ko kaɗan. Duk da baba yana asibiti cikin halin ha'ula'i, amma idan mutum ya shiga gida zai ga kamar hankalin su a kwance yake. Irin yadda suke bushashar su a gidan ba wani damuwa a tare da su a lokacin. Ga wani shakuwa da ya shiga tsakanina da Nafisa yanzu, don kowane lokaci tana guri na a asibiti muna tare. Wani lokaci a nan ƙawayen take samun ta, nan za su wuni suna ɗebe min kewa. Banda matsala da su, wani lokaci idan suna hiran bushashan su a gabana nakan ce, "Haba anti, kamata ya ce kin cikin maneman ku ku cafke ɗaya ku aura." Nura ita ce kan cewa, "Ƙanwata, ni fa mijinki nake so na aura." Nakan ce, "Aiko na ji daɗi, aiko da na ji daɗi anti, idan har zaki aure ki zauna ba sai mu zauna lafiya ba. Kin san na san ki, kin ga ba faɗa tsakanin mu. Sai so da ƙauna mu riƙe mijin mu tsakani da Allah." Nuriya, wallahi idan kina wannan magana za mu samu saɓani sosai wallahi. Raya ke faɗa mata haka lokacin da ta irin wannan magana.
Nafisa kuma takan ce, me zai yi da hanko haka? Me ya rage jikinki? Wata cus da ke kamar rijiyar kwakwara da ke. Ta ce ba komai, za mu gyara ko Anti Nure, ai mace mai gyara ba ta ɓaci ko? Raya takan sha toka ta ce please a bar maganar nan, ba ta so. Su ko ta ce suka ji mijina yana nema ai sai inda ƙarfin su ya ƙare akai. Ta ce Fatima kin muna fa wata wace mata aure ce za ta saki da mu, za ta saki jiki da mu haka, abin da ke gwada muna kyama ke ko kin riƙe mu tsakani da Allah kamar wasu yan wanki na jini jini fa yadda kika mayar da mu. Yan uwanmu ma na ji yanzu haka ba su hulɗa da mu dan dai kawai wannan halin da muka tsinci kanmu a ciki. Mutane suna manta cewa ko su Allah yana iya jarabtar su akan haka. Duk lokacin da ya tashi ikon shi akan mutum, na tabbatar da yan gulma suna faɗa mijinki kina hulɗa da mu haka, amma sanin ko kiwa ce sa bai damu ba, duk da dai yana halarci ne akan yar uwar shi da ke cikin mu. Amma duk da haka Fatima kun yi mana wallahi. Dan za mu wanda su a ta shirita suna matuƙar bani tausayi. Ina yi ina musu gyara. Yau ma sun zo mun jima muna hira da su sosai har barci ya kwashe ni. Na bar su da iya suna hira. Sun sayo nama mai zafi da drink sun baje suna ci. Amira ne ta shigo ɗakin da nake kwance, wanda yanzu ya zama min ɗaki na na komai. Suna gaida ita amma sai wani basar da su take yi suka ci gaba da harkar su kawai. Bakin gadon da nake kwance ta ƙaraso suna tayar da ni daga barci. Iya da Reha ke cewa haba kin san tana son hutu, bar ta mana ta yi barcinta, kada ki tayar da ita. Ta ce waye zai hana ni tayar da ita? Rabin dan Musa, Rabin dan Musa ko wawai? Ta kai hannunta ta taɓa ni, na buɗe idanuwana. Ina kallon ta na ce anti kin shigo ne ashe? Ta ce a wulaƙance. Me wannan suke a nan wurin haka ne? Ta nuna su a wulaƙance. Sai sha'anin suke kamar ba san da ita ba a wurin ba ko tana yi ma wanda ba wanda ya kula ta. Na ɗan ƙaro murmushi a fuska na nace anti ƙawayen anti Nafisa ne fa. Ta ce an so what Nafisan can kuma Nafisan me kuma can? Wai kin ga ba ni son na ƙara ganin sa a tare da ke, kin ji dai na faɗa miki ko? Ta ce sai dai ban sani ba ko kin ma harkar taku ɗaya ne da su, dan banza bai kai zomo kasuwa. Wasu hawaye suka zubo min nace haba anti, cin fuska bai da kyau haka. Wani abu muke banda mutunci da zumunci kawai. Ta min wani kallon wulaƙanci ta ce za ki gane wallahi Nafisa. Ta ce Amira wallahi da ke da Fatima ni ma haka nake da ita. Don haka baki sake raba ni da ita ba dan ba ke ce kika haɗa mu ba. Ta ce yanzu ko da yake ba mamaki tunda na ga yanzu ko na ga zama dan uwanku domin abin hannun shi aiko. Ta juya tare da min wani kallon mamaki na wulaƙanci ta fita daga cikin ɗakin. Tana fita tun a haraba asibiti ta kira ɗan uwanta cikin faɗa take mai bayanin ƙarya da gaskiya. Ya ce Amira ba dai zuwa kika tara Fatima da hankali ba, tana fama da kanta ba ko? Dan ta ce mai dan me za ta dinga tarawa ƴan za ta tara ƴan iska haka a tare da ita? Ya ce kin san halin Fatima fa, Amira ba za ta taɓa bari ya wani abin ba insha Allahu a rayuwarta. Kuma idan Nafisa suke zuwa, ta ce Nafisa koyaushe tana gurin tana ɗebe mata kewa, ke da baki son su zo me ya hana ki tare a gurin su? Lalle ma ya dama ai ba yau ba na san cewa Bintu ta gama da kai ba gabaki ɗaya, baka son a faɗi abin da ta dan ta shanye ka. Bai yi magana ba dan ran shi ya kai ƙololuwar ɓaci. Mama ya kira na faɗin daga yau kada Amira ta koma gurin mamar tata dan bata san zafin ta ba. Dan me za ta je ta tayar mata da hankali bayan ta san irin yanayi da take ciki, likita ya ce a bata hutu. Kawai me ke faruwa ne aka wai ne wai? Nan dai ta kwashe yadda suka yi da Amira ya faɗa mama komai. Mama ta ce ji mahaukaciya kawai. Nafisan da ko da Fatima ke a gida tana nan liƙe da ita koyaushe a ɗakin nan. Ko ranar da kuka wuce fa a gurin Fatima Nafisa ta kwana. Ta ce ba za ta dawo gida ba, za ta tsaya ta ɗebe mata kewa. Ta ce balle zaman Nafisa da Fatima Allah ne ya haɗa su ai maje. Mama ta ce kuma tun yaya tana faɗa har ta gaji ta daina ta saka musu idanu tsakaninsu, don wa ya sani ko haka ne zai zama silar shiruwar ta ma. Nan dai suka yi magana sosai ta kashe wayan tana jiran dawowa Amira gidan. Mami da ke kusa da shi ta ji faɗan da ake ta ce kai Amira ma dai ita fa ba za ta iya tsayawa ta yadda ya dace ba. Fatima da yanzu take son Fatima da Nafisa take son raba tsakaninsu kuma. Zaman Fatima da Nafisa fa ya kawo sauyi sosai yanzu a rayuwar Nafisa fa. Don yanzu kan zaman Fatima a gida za ta iya kwana barkatai bata fita waje ba. Ai ko wani abin sai a ce abu ne na duba sosai wallahi. Ta bar irin wannan cin fuska haka bai da kyawu ga ɗan adam wallahi. Baba na jin su wanda bakin shi ya dan fara buɗewa yake cewa Fatima, Fatima alheri ce a cikin zuri'ata wallahi. Amira na shigowa gida za ta fara faɗa ma Jima mata cikin ta da faɗa sosai har dai sai da ta raina kanta a lokacin. Ta shige tana cewa in dai akan Bintu ne wallahi ba zan sake saka kaina ba al'amarin ta ba da yadda Allah kuwa. Ta shige ciki abinta. Wannan kenan. Amira na fita wasu hawayen bakin ciki suka zubo mata ce yanzu ni meye laifi na kuma? Idan na ƙi Nafisa kuma zagi na za a ce ba ni son dangin mijina, balle ni Nafisa tsakanin da Allah yanzu nake zaune da ita sai hamdala. Duk da ta girme ni amma dai.
Idan na mata magana takan daina abin da take a lokacin. Amma me zai sa Amira ta ce wai kila harkar mu ɗaya da su bayan ta san ko ni wace ce ta kuma san halina ɗin? Yayanta ma ya gani da su bai ce komai ba, don shine ya jawo ni gare su ma. Allah sarki, yayi Sadauki mutumin kirki, mutum mai adalci wanda ya san ya kamata. Muryar su suna faɗin, "Sister, in dai dan muna haɗa da ke ne za mu ja miki matsala, za mu daina zuwa gurin ki gaskiya." Ta ce, "Akan me anti? Wanda ya aje ni bai yi bakin ciki da zaman ku ba, sai dan anti ta zo ta da wani zancen ta na can daban." Ta ce, "Ba inda za ku idan dai ba mai gidan da kanshi ne ya ce mun bai son hulɗa na da ku ba." Wayar shi ne ya shigo a lokacin, jin ina kuka ya sa shi cewa, "Amira ta zo ta ɓata miki rai ko?" Ya ce, "Na Nafis take?" Na ce mai gata nan yaya. Ya ce, "Ba ta waya." Na miƙa mata waya, na ce, "Yaya yana magana da ke anti." Ta karɓa wayar daga hannuna. Yawanta suka tsira mata idanu don son jin me zai faɗa mata a lokacin. Mun dai ga tana cewa, "Ai ba komai yaya, duk abin da ta min yar uwata ce ita, babu komai, komai ya wuce ai, dan ba dan ita muke zuwa ba dama." Suka sallama, ta miƙo min waya, ya tambayi jikina, na ce na sauƙi, ni so ma nake a sallame ni na koma ɗaki na wallahi. Ya ce, "Sallama Fatima, likita ya ce min sai kin haihu za su sallame ki fa, dan ba za su bari ki fita a asibitin nan ba haka nan." Ban ji daɗin wannan zancen ba, ina cikin asibiti har tsawon wani lokaci. Ni wani irin ciki ne da ni haka wai? Gashi kuma batun fara exam, haka nake fa karatu a asibiti, sai dai idan lokaci yayi za su yarda da tafi na zana tare da wata nurse za mu tafi, suka ce haka za mu ringa. To yadda suka faɗa ɗin haka ɗin ce ta faru. Haka zan shirya da safe, yaya Bashir ya zo ya ɗauke ni wuce zuwa school da ni da wata nurse da aka ɗauka haya domin duba ni. Ba dama ne wani dogon motsi, da na gama za mu juyo zuwa asibiti tare da ita a sauke mu. Bai tafiya gida sai ya ga an bani magani na kwanta zai bar asibitin har na ƙare exam ɗina da muke yi. Gaskiya ya Bashir mutum ne dan yana bani duk wani kulawa da ya dace wanda zai sa ban ji kewan mijina ba a gurin kula ba. Haka zai kama Maryam wanda ita muna hira sai dare sannan ya zo ya ɗauke ta. Mama ma takan zo sosai, kuma abincin dare da rana yana samun saman hanya ana kawo mana duk abin da muke so. Ba laifi dai yanzu da ciki na yake wata 6 da yan kai saura ƙirsa cika wata 7, ina ɗan iya cin abinci kaɗan. Sai dai ba mai yawa ba dai, idan har na ci mai yawa ranar sai na faɗawa aya zaƙinta a wurin wahala. Haka ne nake zaune iya tana min halarci matuƙar rayuwa na. Don komai ita ce ke min shi. Iyaka ne wa kaina wanka kawai. Bayan shi duk wani abin buƙata ita ce mai aiwatar da shi. Da kanta za ta yi min komai. Yan uwana sai faman zare suke zuwa gurin duba ni, zuwan babana biyu na duba lafiya na a asibitin. Haka ma a ɓangaren mamana, sai da suka yi mota ɗaya ita da abokan arzikinta da yan uwa suka zo suka duba ni. Don haka ban da wani damuwa a tare da ni sai na kaɗaicin mijina a kusa da ni kawai. Zancen yana damuna. A can ma Germany ya wuce gurin buga wani wasa da aka yi mai zafi, inda kuma tim ɗin su na Barcelona da ya ma wasa ya nasarar lashe wasan da suka buga ɗin. Ba ƙaramin kuɗi ya kwaso ba, sai dai bai dawo gida ba, ya koma gurin su baba asibiti. Baba yanzu ya ɗan samu lafiya, don likita ya ce za su iya dawowa da shi nan da sati 2 ma masu zuwa idan an tantance lafiyar jikin nashi da kyau. Sai kuma ga wasa ya taso mai zafi, Arabian Kingdom ya nufa. Wasa wanda ake tsammanin za su samu maƙudan kuɗaɗe idan har sun yi nasara ga wasan da za su buga ɗin. Jirgi ya samu ya kammala komai akan tafiyar su mami da baba, sai yaya Sagir da za su dawo gida. Ya ba su kuɗi kowa ya sau tsarabar da zai zo gida da shi, inda za su dawo tare da su tare suka fita da shi ya kai su sayayya, inda ya sa gida kwaso laptop da kuɗin shi zai zo da su ya sayar. Ita kuma mami kayan yaranta da wasu abubuwan amfaninta ne ta siyo a can ƙasar. Ranar da za su dawo kowa yana cikin farin ciki da dawowar su gida. An shirya ma dawowar baba ɗin sosai yanzu. Muna asibiti labarin dawowar shi ya riske mu. Sai dai an ce ɓari ɗayan baba bai aiki ne. Gabana ne ya yanke ya faɗi ras. Amma Rukayya ta ce sai dai gaskiya idan kin gan shi ya samu lafiya sosai wallahi. Tun bayan fitanta nake jin mara yana ɗan yanka min kamar zan yi period nake ji. Sai ban damu dan na san tunda ina da lura mai yiwuwa zai tayar mun ne, saboda haka bai zai tayar da hankali na a lokacin. Wasa wasa ban daina ji ba cikin dare sai barci ya gagare ni. Ina kallon iya da ta samu barci tana barcin ta hankalinta a kwance abin. Jin mara din ya matsa min ne na miƙe zaune, aiko zama ya ce bai sani ba. Can dai na ji wani irin ciwo, na sauko na kama karfen gadon na ɗan nisa tare da murɗa baki na domin ɗan zafin da na ji a lokacin. Kukan ɗan jaririn da ya faɗo ne ya saka iya da ke kwance ɗan buɗe idanunta a hankali. A lokacin nake faɗin, "Iya, tashi ki gani abin ciki na ya fito iya." Ta miƙe tana faɗin, "Subhanallah, iko Allah, uwar ɗaki na kin sauka kenan." Sai kukan yaro ɗan ƙarami da shi sosai yake tsala. Duk iya ta bi ta ruɗe, ta je inda ake kunna wutar ɗakin ta kunna tana cewa, "Kin ko haihu wallahi uwar ɗaki, amma sai dai kila bakwai ne kika haihu dan yaron ya yi ƙanƙanta da yawa." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.